Wannan kun yadda bai sallah? To ku saurara ku ci. Akwai wani shi ma baya sallah. Wani wanda baya sallah shi ma wani shehun ɗariƙa. Amma baya me? Baya yin sallah. Na faɗa muku yawancin su duka arna ne. Akwai wani bijimin shehun ɗariƙa da suke cewa Ahmadu Sayyad. Shehu Malami Ahmadu Sayyad. Shi saboda tsabar karamarsa, Shehu Malami Ahmadu Sayyad in yana tafiya suka ce in ya zo bakin ruwa, kifaye da ke cikin ruwan da kwaɗi sai sun fito sun zo sun masa mubaya sun nemi tabarruki. Duk tsuntsun da ke sama in ya hangi Ahmadu Sayyadi sai ya sauko ya zo wajensa ya nemi tabarruki saboda tsabar karama. Ahmadu Sayyadi kenan. To da suka zo suna faɗin karamarsa sai suka ce ya taɓa yi wa Allah sujada, da ya ɗora goshinsa ƙasa bai ɗago kansa ba sai da ya shekara guda. Ya ɗora kansa ƙasa bai ɗago ba sai da ya me? Wanda ya ɗora kansa bai ɗago ƙasa bai ɗago kan ba har shekara da ya yi sallah asuba, ya yi ta azhar, ya yi la'asar, ya yi magariba, ya yi isha. What of on Monday? What of Monday? Did he pray? What of Tuesday? What of Wednesday? What of Thursday? What of Friday congregational prayer? What of Saturday? What of Sunday? Kai, musulmi ne ko arne? Jabu ko original? Original. Wannan shi ma baya sallah. Ga wani shi ma shehun ɗariƙan da baya sallah. Wannan fa duk ba ni na faɗa ba, maganganu su ne nake gaya muku. Shehu Malami Ahmadul Badawi, Ahmadul Badawi wani gingime mai malamin ɗariƙa ne. Yanzu haka kabarinsa yana ɗanɗa a cikin ƙasar Masar. Kabarinsa yana ɗanɗa. Duk shekara can ake suke zuwa su yi aikin hajji. Shi saboda tsabar karamar Ahmadul Badawi yake cewa na roƙi Allah abubuwa guda uku, ya bani biyu ya hana ni ɗaya. Aka ce Allah gafarta malam, Allah ya ƙara wa shehu karama. Me ka roƙi Allah guda uku ya baka biyu ya hana ka ɗaya? Ya ce na farko na roƙi Allah duk wanda ya ziyarci kabarina to Allah ya bashi lada aikin hajji da umra. Wannan ya nuna kabarinsa ya fi ɗakin Ka'aba. Ya ce Allah ya amsa masa wannan. Duk wanda ya ziyarci kabarinsa ya samu lada aikin hajji da umra. Da Allah in ka je ɗakin Ka'aba ka samu lada aikin hajji da umra? Ko sai ka hada da sa'ayi bayan dawafi? Ko sai ka hada da tsayuwa Arfa? Ko sai ka hada da Safa da Marwa? Ko sai ka hada da kwana a Muzdalifa? Sai ka hada da yanka? To Ka'aba ma ita kadai ka ziyarce ta ba za ka samu lada aikin hajji ma balle har da umra. Shi idan ka ziyarci kabarinsa kana da lada aikin hajji da umra. Yace na biyu ya roƙi Allah duk wanda ya ziyarci kabarinsa in kiyama ta tsaya duk tsiyar da yi duk saban Allah da ya kamar da Tijjani ya ce walau amilu ma amilu wa balagu ma balagu, duk zunubin da mutanensa suka aikata zai kai su aljanna. To shi ma haka ya faɗa. Wannan shi yasa 'yan ɗariƙa kuke ganin yanzu duk inda ka je ka samu professional karuwa ba za ka same ta ahlus sunna ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Can ta fito ko ba daga can take ba? Su a da su ladar su ma ta yi yawa, dole su rinka saba wa Allah domin ladar ta ragu. In ba haka ba Allah zai samu matsala a lahira ya rasa yadda zai biya su. To domin ladar ta ɗan ragu su rage wa ladar ƙarfi, Allah ya san yadda zai yi da ita. Suka ce shi yasa suke ɗan taɓa zina da ƴan luwaɗi da ɗan cire gashin munkiri da cin dukiyar mutane bigai da haƙƙin akalu amma da nasu bil baɗili, a ɗan taɓa ɗan iskanci da abubuwa masu kama da haka domin a rage. To ku saurara ku. Ya ce duk abin da ya aikata na roƙi Allah, Allah ya ban ceto sa in ceto shi in kai shi aljanna. Ya ce wannan ma Allah ya amince. Aka ce to shehu, Allah ya ƙara wa shehu karama, menene kuma ka roƙi Allah, Allah ya ƙi baka? Ya ce na roƙi Allah ya sa ni wutar jahannama. Ya ce to amma wannan Allah bai ansa ba, Allah ya ƙi ansa wannan. Aka ce Allah gafarta malam, ka roƙi Allah ya saka a jahannama? Ya ce ƙwarai. Aka ce to Allah gafarta malam, me yasa Allah ya ƙi saka aljanna da ka roƙe shi? Ya ce saboda shi Allah ya san me zai faru in ya sa ni cikin, me yasa Allah ya ƙi saka a wuta bayan ka roƙe shi? Ya ce shi Allah ya san me zai faru in ya kuskure ya sa ni a jahannama, ya san ƙarshen damben. Aka ce me zai faru? Ya ce ai Allah in ya kuskure ya sa ni a cikin jahannama, ya ce da na yi mulmula a cikin jahannaman, jahannaman gaba ɗaya za ta koma toka. To sauran baƙaƙen arna Allah sai rasa inda zai kai su ya musu azaba. To dan kar Allah ya samu matsala shi yasa ya ƙi yadda ya sa ni a wuta.
Shehu Malami Ahmadu Badawi kenan. Akwai ɗaya daga cikin kudubansu yake cewa laulal haya min Allah labasaktu fi narihi fatasiru jannatan. Yace ba domin ina jin kunyar Allah ba kar in kawo masa matsala. Yace da yawu kawai zan tofa a cikin jahannama sai ta koma lambu. Yace amma in wa Allah haka na dagula masa lissafi, shi yasa ban yi ba. To kun san wani abun haushi? Shi ma wannan mutumin da ke faɗin wannan magana fa bai sallah. Baya sallah Ahmadu Badawi. A ku tambaye me yasa nace bai sallah? Ka karanta at-tasawuf fi mizan al-bahs wa tahqiq. Shi Ahmadu Badawi lokacin da ya taso ya zo shi Masar, inda a lokacin da ya ce ya haɗu da Sidi Abdulkadir Jilani, kuma ƙarya yake, bai haɗu da Sidi Abdulkadir ba. Lokacin ma Sidi Abdulkadir kusan ana magana ma wataƙila ya bar duniya a lokacin. Abun ba haushi, Sidi Abdulkadir malaman sunna duka sun yabo a kansa. Maganganun da aka jingina masa duka 'yan cuwa-cuwa ne, irin su tsoho su suka taru suka aru bakinsa suka ci masa albasa. Eh, su ɗin da yawa ya kalu bidiri. Wai lokacin da ya zo, wai abin da ya fara yi, ya hau kan rufin ɗaki. Da ya hau kan rufin ɗaki sai ya ƙura wa rana ido. Idan rana ta fito sai ya ƙura mata ido, ba zai daina kallonta ba har sai ta faɗi. Sai ya sake da safe ya sake ƙura mata ido. Sai da ya kwana 40 rana kawai yake kallo, bai kalli komai ba sai rana. Kwana 40. Sai da idanunsa da farin da bakin duka suka yi jajawur. Suka ce shi yasa yake sa tabarau, saboda shi daga cikin karamarsa idan ya kalle ka zaka mutu. Suka ce akwai wani muridin sai ya ce ala gafarta malam, ina so in ga idonka. Ya ce akwai matsala fa. Muridin ya ce ni dai ina so na gani. Da ya cire da ya kalli muridin nan take muridin sai ya mutu. Ya kashe muridin shi. Me ya matsayin sa? Man yaqtul mu'mina muta'ammidan.
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم.
A sake tura shi wuta alarama. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan.
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها.
Alarama sake tunkuɗa shi, ingiza shi, bankaɗa shi.
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها.
Me Allah ya kara masa da shi alarama?
وغضب الله عليه ولعنه وأعد له
Azaban azima. To ku saurara ku ci. Da kwana 40 yana kallon me? Wanda ya kwana 40 yana kallon rana yayi sallah? Kenan shi ma Ahmadu Badawi yana yin sallah? Shi ma ya zama me? Arnan jabu ko original? Kai ku saurara. Ga wani shehun shi ma wanda baya sallah. Na ce muku ba sa sallah. Ɗazu mun faɗi falalar Ibrahim al-Mabtuli wanda Ka'aba take kewayawa ɗin nan. Wanda sun ce shi Ibrahim al-Mabtuli idan ya shiga lambu duk bishiya da ke ciyawar da ke lambu sai sun yi magana da shi. Saboda tsabar karama. Yau ai da mai Ibn al-Arabi ya ce daga cikin karamar waliyansu akwai jin magana jimat, sandararrun abubuwa. Yana jin magana da bangon nan yake faɗa, da ta dutse, da ta makirfon, da ta katako, da ta kwalbar lemo, da ta wai kowace bishiya sai ta masa magana, ta ce ala gafarta malam. Wannan bishiyar ta ce ala gafarta malam, ni idan aka sassaƙe sassaƙe na aka jika yana maganin ciwon ciki, sai ya ce na ji. Sai wannan bishiyar ta ce ni kuma jijiyata idan aka jika tana maganin basir, sai ya ce ya ji. Sai wannan ta ce ni kuma ganye na akwai vitamin A, in aka ci yana ƙara ƙarfin ido, sai ya ce. Shehu Ibrahim al-Mabatuli kenan. Amma kun san wani abu, shi ma bai sallah, sai dai shi sun ce yana yin sallah, sai dai sallar wato azhar ce bai yi. Ba taba ganin yayi sallah azhar ba. Sai suka ce amma an gano duk da gashi a zaune idan azhar ta yi to ba shi din ne ake gani ba, shi yana can Masjidul Abyad a can yake sallah azhar, amma dai za a gan shi gashi zaune dai ya yin azhar to amma ba shi ba ne. Ya zama ɗaya daga cikin shaunansu da yake cewa wa qalu ya haza tarakta salataka wa lam ya'lamu anni usalli bi makkati. Yace wai suna cewa wai tarakta salataka, wai na ba sallah ban yin sallah.
Yace jahilan banza, jahilan wofi. Walam ya'lamu, ya ce ba su sani ba, anni usalli bi Makka. Yace ni a Makka nake zuwa nake sallah kullu, gashi suna gani na amma ba ni ba ne, ni ina Makka. Yana sallah. Da Allah wayannan darajojin da suka ba wayannan shehunan sun ba annabi wannan darajar? To ku saurara ku ci, wallahi ba nan shegantaka su ta tsaya ba. Shehu malami Abdurrahimul Qanawi, wani ainihin wato gingime mai sufi ne, Abdurrahimul Qanawi. Manawi yana ba da labarinsa, ya ce wata rana suna zaune tare da malam, an yi halka, kawai sai suka ga wata irin halitta da ba a iya gane ya nau'in ta yake ko kalarta take, kawai ta sauko a kai. Suka ce sai malam ya yi jim da ta sauko a tsakiyar su a gaban malam. Ya ce sai nan take halitta sai ta tashi sama sai ta bata. Sai suka ce Allah gafarta malam, Allah ya ƙara wa shehu karama, wace halitta ce kan wacce ta sauko yanzu nan ta bata kuma? Sai ya girgiza kai ya ce eh to ai kun san wato mu auliya'u magana ta mu babba ce. Ya ce ai wannan halitta da kuka gani ta sauko, suka ce eh. Ya ce wani mala'ika ne daga cikin mala'ikun Allah, yayi wa Allah ɓanɓarma, yayi wata kasassaɓa, ya sha tafi ƙarfin cikin shi. To da ya ga alamun Allah zai babbaka shi, shine ya danno da gudu ya zo nan ya same ni, ya ce in sa baki da Allah in cece shi. Shine na cewa Allah ko ma me ya faru a bar magana. To yanzu dai Allah ya ce magana ta mutu. To shi waye wannan? Abdurrahimul Qanawi kenan. Sun ba annabi wannan darajar kenan. To maulidi da suke wa annabi ba annabi ake so a yi wa maulidin ba, wayannan ake so a yi wa. Amma idan aka ce su za a yi wa jama'a ba za su gamsu ba, shi yasa aka faro da annabi, sannan sai aka zo. To ku saurara ku ci, akwai masu karamar gudu. Ku ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ku samu dattawa a cikin garin Bauchi ku tambaye su, ku ce an taba samun mai karamar gudu a Bauchi ko ba a samu ba? A ku saurara. Akwai wani bijimin malami a Masar, Yaqutul Arash. Yaqutul Arash wani bijimin malami sufi ne a ƙasar Masar. Kun san ba ƙasar da ta tara gingima gingiman sufaye kamar Masar. Shi yasa ba ƙasar da take cike da kaburburan da ake wa bauta da sunan kaburburan waliyai kamar Masar. A ƙasar Masar akwai kaburbura na waliyai da ake bauta musu sama da kabari 7,000 a cikin ƙasar Masar. A cikin Alƙahira kawai za ka samu irin waɗannan kaburbura da dama. Daga cikin kaburburan ma na 419 ne. Idan ka je ka Alƙahira za ka samu kabarin Al-Husaini, ana bauta wa kabarin. Za ka samu kabarin Aisha radiyallahu anha, ana bauta wa kabarin. Za ka samu kabarin Sayyida Sakina yar Al-Husain, ana bauta wa kabarin. Za ka samu kabarin Sayyida wato ainihin Nafisa, ana bauta wa wannan kabarin shi ma. Idan ka je ka Humaisira za ka sake samu wani kabarin na Al-Husain a nan Masar, ana bauta mashi. Za ka samu kabarin Imamu Shazili, shi ma ana nan ana bauta mashi. Idan ka je Ɗanɗa za ka samu kabarin Sayyidi Ahmadu Badawi, shi ma ana bauta mashi. Idan ka tashi ka je ka Dimashq, a Dimashq kawai akwai kaburburan Husaini har guda huɗu, su ma ana bauta musu. Idan ka tashi ka je Basra za ka samu kabarin Abdurrahman bin Auf a Iraki, shi kuma ana bauta mashi. Dimashq wato ainihin ka koma ainihin wato Suriya kenan, a can ana bauta. Idan ka je Askandariya nan ma za ka samu kaburbura na mutane da ake ainihin wato bautawa, har ma kaburbura na annabawa za ka rinka samu, a ce ga kabarin Annabi Hudu, ga kabarin Annabi Salihu, ga kabarin Annabi Shu'aibu. Kuma inda za ka gane abun cuwa-cuwa ne, idan ka je Karbala za ka samu kabarin Al-Hussein. Idan ka je Najaf, a Najaf Al-Ashraf wacce ta fi ɗakin Ka'aba tsarki a wajen 'yan Shi'a, nan ma za ka sake samun wani kabarin na Al-Hussein. Wa Al-Hussein kan guda nawa ne? Duk inda aka je akwai kaburburansu. Duka an yi ittifaki, wato Ruqayya da Ummul Kulthum, ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, matan Sayyidina Usman, wanda duk littafan tarihi sun tabbatar da cewa sun mutu ne a Madina a zamanin Annabi, Annabi da ransa, a nan aka yi jana'izar su aka binne su. Amma idan ka tashi, idan ka je ka Wato ainihin Alƙahira, idan ka je ka Dimash, za ka samu kaburburan su a wurin, ana bauta wa kaburbura. Addinin nasu dama shi addini ne na ainihin wato cuwa-cuwa, addini ne na ainihin wato bautar kaburbura. Wayannan kai yanzu ka je ka Kano, kabari nawa ake bautawa Kano? Yanzu fa fegin kama idan suka gaya musu, kawai sai wani ya zo ya kwaci. Kawai sai wani dattijo dan cuwa-cuwa ya sha rawani, kawai ya zo katon filin ka 200 by 200, kawai sai ya zauna cike ya kama kuka. Idan an ce lafiya, ya ce ya gano kabarin wani wali ne a wurin, ba dama a gini. Ya kai ka gane? Ya ce da ramin tururuwa ya gane. Dama kamin ya mutu, waliyin yau shekara 300 da suka wuce ya ce ta hanyar ramin tururuwa za a gano kabarin shi, kuma ba wanda zai gano kabarin sai waliyi dan uwan shi. Kenan shi ma ya zama me? Kai, akwai yan 419 a duniyan nan. To amma suna sallah? Ba sa yin sallah. Minti nawa? Minti nawa ya saura? A ku saurara, ku saurara, ku saurara, za mu ɗan ƙara turawa gaba. A saurara. Na ce muku akwai masu karamar gudu. Ya buɗe arashi, ɗalibinsa yake faɗa wannan waliyin. Ya ce malam yakan aike ni daga Askandariya, Askandariya fa cikin ƙasar Masar. Ya ce zuwa Andalus, Andalus can cikin ƙasar Spain. Ya ce amma da ƙafa rana ɗaya nake zuwa in je in dawo saboda karama. Aka ce naɗe maka ƙasa ake? Ya ce ba naɗe mun ƙasa ake ba, bala'in sauri karama ta bala'in sauri ce da irin karama da nake da ita ke. To shi wannan ma bai da sauri sosai. Akwai shehu malami Abu Ɗalibin Makki, wani katon sufi da shi ma wani gingime mai sufi. Shi saboda tsabar karama ta tafiya da sauri, wai shi idan saurinsa ya tashi karama ta motsa, to taku ɗaya yakan yi tafiya shekara 500 ne a taku ɗaya. Suka ce ya taɓa yin ma taku ɗaya tsallake duniya, taku ɗaya sai ya tsallake duniya. To da ya tsallake duniya sai je ina? Ku saurara, kun gane irin wayannan masu karamar gudu inda suka samo karama tasu, masu karama a shafa da gudu. To ku saurara ku ci. Na ce muku su sun ɗauki kansu cewa sun fi annabi, ba su damu da annabin ba, ba su kimanta shi ba, fakewa suka yi da sunansa don su damfari jahilai. To wajen su shehunansu suna gaba da Allah, Allah ba Allah kansa bai isa ba. Da suna ba kansu matsayin Allah ne. Abu Yazid al-Bastami yana cikin ɗaki, sai wani ya zo ya kwankwasa ɗakin. Shi shi kaɗai ne Abu Yazid al-Bastami a cikin ɗakin. Daga cikin ɗakin sai ya ce man ant, man tadalub, wa kake nema? Sai mutumin ya ce Aba Yazid, ina neman Abu Yazid ne. Sai ya ce ma fil gurfati illa Allah. Ya ce ba kowa a cikin wannan ɗakin sai Allah, Allah ne kawai a ciki. Kenan wane ne Allah? Ya baka shi matsayin Allah. To daga baya ma sai ya ga ya wuce Allah. Wata rana yana faɗa wa wani muridinsa, yake cewa la'anta rani marratan wahida khairul laka min an tara rabbaka alfa marrat. Yace ka ganni sau ɗaya ya fi maka alheri fiye da ka ga Ubangijinka sau 1000. Abin da yake nufi, ka roƙe ni buƙatar ka, buƙatar ka ka nema a wajena sau ɗaya ya fi alheri a gare ka fiye da ka nemi buƙata a wajen Allah sau 1000. Wannan dalilin shi yasa suka tarbiyyanci muridansu akan duk abin da shehu ya faɗa babu dama a ce ya kawo hujja. Ko suna tambayar hujja? Ka karanta Rimahu, ka karanta Rimahu wanda wani ɗan cuwa-cuwa da ake cewa Umarul Futi shi ya rubuta ta. Ya zo yana magana akan muridi wanda yake yin wusuli, muridi na hakika. Sai ya ce ba za ka samu wannan ba kai muridi, farko sai ka so shehunka soyayya mujarrada, soyayya mara dalili. Me yasa za ka so shi soyayya mara dalili? Ba kana san shi dan yana sallah ba, saboda haka in ya daina sallah ma za ka ci gaba da son sa. Ba wai kana ƙaunar shi dan baya zina ba ne, ko yana zina za ka so shi, ko yana luwaɗi za ka so shi. Sai ka yi wa shehunka na ɗariƙa irin wannan soyayyar. Sannan sai ka zama a gabansa kaman gawa a wajen mai wanke ta. Sannan kaka kuskura ka tambayi shehunka wani abu, sai dai ka bashi labari. In ya ga a ciki akwai fatawa da zai ansa maka, ya ansa maka. Duk abin da ya aikata ko ya faɗa kuma kar ka kuskura ka ce a kawo hujja. Karka kuskura ka yi wa shehu fatawa. Kai, annabi sahabbai na masa fatawa ko ba sa masa fatawa?
Amma shehu ya fi annabi, saboda haka shi ba za a masa fatawa ba. Da in kana karanta Qur'ani, ai za ka ga fatawoyi da sahabbai suke ainihin wato yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah da kansa yake bada ansa. Yas'alunaka anil kamri wal maisir.
يسألونك عن الخمر والميسر.
Me aka ce?
قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس.
Ya isa. Wa yasalunaka ma za yunfiquna.
ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو.
Wa yasalunaka anil yatama.
ويسألونك عن اليتامى.
Sai aka ce me?
قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم.
A ya isa. To wa yasalunaka anil mahidi.
ويسألونك عن المحيض.
Wace ansa za a bayar?
قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض.
To ya isa ka. Yasalunaka anil ahillati.
يسألونك عن الأهلة.
Wace ansa?
قل هي مواقيت للناس والحج.
To tsallaka. Wa yastaftunaka.
ويستفتونك
Qulillahu.
ويستفتونك ويستفتونك في النساء.
A wa yastaftunaka fin nisa. Daidai da alarama. Qulillahu.
قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب.
To tsallaka. Tsallaka, je ka can bakin boda. Yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala.
يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة.
Ya isa. Duwa ake tambaya? To shehu babu dama a tambaye shi. Sai suka ce kuma muridi dole kai imani duk abin da ka samu na duniya saboda albarka shehu ka samu. In matarka ta haihu, shehu ne baka da. In ka samu aure, albarka shehu ne. In ka samu kuɗi, albarka shehu. In ka ji ka lafiya, shehu ne baka lafiya. In kai shuka ta tsiro, shehu ne. In ta yaya, shehu ne. In ka samu sauƙi, shehu ne. Kai, to shi Allah me yake? Ku saurara ku ji. Suka ce muridi, idan da muridi yana cikin masallaci, shehu yana kan juji, duk wanda fa rubuce ke, to muridi ya ɗauka jujin da shehu yake kansa shine masallaci, shi kuma masallacin da yake cikin nan ne juji. Suka ce kai, muridi kar ya kuskure ya aure sai shehu ya amince. Suka ce kai, muridi idan shehu ya aike shi sai aka kira sallah, kar ya kuskure ya tsaya ya sallah, ya tafi aikin shehu, aikin shehu ya fi sallah. Magana fa tana na rubuce a cikin Rimahu. A duba Rimahu, in ba a ga wannan maganar ba, a zartar mun da duk hukuncin da aka ya dace da ni. Kai, ku saurara ku ji. Suka ce idan muridi yana tafiya da shehu, kar ya kuskure ya shiga gaban shehu, ya tsaya daga baya. Suka ce sai dai inda da dare ne ake tafiyar kuma hanyar akwai ramummuka, to nan muridi matsiyaci ya wuce gaba sai ya fada rami, shehu ya kauce. Wani irin addini ne wannan? Wannan da shi aka kifar da kwakwalensu, shi yasa suka zama suna tafiya a kife, suna tafiya wato a rubda ciki, kansu a ƙasa. Amman yamshi, afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahada.
أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا.
Aha.
أمن يمشي سويا على صراط مستقيم.
To duk wayanda ya gani suna tafiya a wajen maulidi na a kife suke tafiya. Ku saurara, kun gane maulidi ba annabi dama aka shiryawa ba, an fake da guzuma ne aka harbi karsana. To mu zo mu kalli maulidin karan kansa. A zo mu tsaya mu kalli maulidin wurin karan kansa. Ina so dan Allah ku faɗa mun menene bambanci tsakanin maulidi da Kirsimeti. Yanzu har gwamnatin tarayya ta gane, idan ta zo ba da hutun maulidi sai ta hada da na Easter, sai ta ce da maulidi da Good Friday da Easter Monday. Gwamnati ba ta haɗa ake ba. Zan tambaye ku, ranar maulidi Kiristoci idan za su yi Kirsimeti suna kukulla kyallaye ko ba sa kullawa? ‘Yan maulidi suna kullawa da balan-balan ko ba sa kullawa?
Kiristoci in za su yi Kirsimeti suna dukan, suna kada badujala ko ba sa kadawa? Yan maulidi in za su yi maulidi suna kada badujala ko ba sa kadawa? Kiristoci idan za su yi maulidi suna hada maza da mata ko ba sa hadawa? Yan maulidi suna hada maza da mata ko ba sa hadawa? Kiristoci in za su yi Kirsimeti akan kira mata su yi waƙar zumunta ko ba a kiransu? Yan maulidi in za su maulidance akan kira mata su yi waƙar bege ko ba yi? Kiristoci suna yin yanke-yanke a ainihin Kirsimeti ko ba sa yi? Yan maulidi suna yanke-yanken maulidi ko ba sa yi? Kiristoci suna yin kulikulin hajiya da na kubura da na rakiya ko ba sa yi? Yan maulidi suna yin na hajiya da kubura da rakiya. Sun yi kama ko ba su kama ba? Kiristoci Annabi Isa ne ya sa su Kirsimeti? Yan maulidi Annabi Muhammadu ne ya sa su maulidi? Sahabban Annabi Isa sun yi Kirsimeti? Sahabban Annabi sun yi maulidi? Kiristoci suna ba Annabi Isa siffofin Allah Kirsimeti ko ba sa yi? Yan maulidi suna ba Annabi Muhammadu siffofin Allah a wajen maulidi ko ba sa yi? Kiristoci ranar Kirsimeti suna cika hanya, su tare hanya, su hana yan babur, su hana jama'a walwala ko ba sa yi? Yan maulidi suna tare hanya, su hana jama'a walwala da shaƙatawa da ku faɗa mun menene bambanci tsakanin yan maulidi da Kiristoci? A saurara. Tana ruwa wani ya ce su ba sa ba da siffofin Allah wa annabi. Ana karanta alburda a maulidi ko ba karanta alburda? A takbir. Sautul hikima ya ce a ƙara minti 30. Allahu akbar. A wajen maulidi ana karanta alburda ko ba karantawa? Da Allah malami ne ya rubuta alburda? Wallahi jahili ne. Wani dan amore ne kawai, wani dan bambadanci ne ya rubuta ta. Maula ya salli wa sallam da'iman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi. Amin tazakuri jiranin bizi salami mazajta dam'an jara min muqlatin bidami. Can da ya sha girki sai ya ce ya akramal khalqi mali man aluzu bihi siwaka inda hudusil hadisil amami. Fa inna min judika dunya wa darrataha wa min ulumika ilmu llahi wal qalami. Ana karanta wannan maulidi ko ba karanta? Kai ina malama aqida, shirka ce ko ba shirka bace? Kusa wani abu ban mamaki a daura su kuma yan waƙa maulidi sun daure rana na dukansu a daura su ko kusan me ake faɗi? Na gaba yana ba da ansa, saura suna ansawa. Annabi ya sa wando, a'a, sai bidi'a, sai bidi'a. Annabi ya sa riga, a'a, sai bidi'a, sai bidi'a. Annabi ya sa takalmi, a'a, sai bidi'a, sai bidi'a. Annabi ya hau mota, a'a, sai akwai inda na je su kuma waƙa su daban. Kun san matsalar duk abin da ba Allah ya ce ai ba to ko ina kalarsa daban. Su kuma a can wani ne ya wuce gaba ana bi an tara hanya yana maulidi yana daɗuwa, sai an shi sai su ansa maulidi yana daɗuwa. Rashin sakarai cutar kanjamau ma tana daɗuwa.